Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Yau kuma ga mu da bayani daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY dangane da amfanin soɓo, wato zoɓo ga lafiyar jikinmu. Amfanin zoɓo ga lafiyar jikinmu. Ba shakka da zarar an ambaci zoɓo, farkon abin da zai zo zuciyar mafiya yawanmu shine wani abin sha mai daɗi da ake sarrafawa a gidajenmu cikin sauƙi mu sha don nishaɗantarwa. Sai dai baya ga sarrafa shi wajen sha don jin daɗi, zoɓo na da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Saboda haka ne a wannan bidiyo na, ko mu ce a wannan audio namu, za mu duba irin amfanin da zoɓo ke da shi ga lafiyar ɗan adam, mu kuma yi bayani a taƙaice insha Allahu. Ba shakka ana samun zoɓo cikin sauƙi, musamman a yankin arewacin ƙasar nan tamu Najeriya. Saboda haka ne muke ganin idan muka bayyana amfaninsa za a iya jarrabawa, kuma muna ta fatan Allah ya sa mu dace. Kafin tsunduma cikin wannan aiki, zai yi kyau mai sauraro ya san wasu daga cikin sinadaran da wannan tsiro ke ƙunshe da su. Binciken masana ya nuna cewa zoɓo yana ƙunshe da wasu muhimman sinadarai da ake wato da ke da amfani ga lafiyar ɗan adam, kamar su citric acid, malic acid da kuma tartaric acid, vitamin A, vitamin C, vitamin B2, vitamin B3, sodium da sauransu. Wani masani mai suna Dr. Ochukwu Irokainure a jihar Iko ya gudanar da bincike kan amfanin zoɓo ga lafiyar ɗan adam, kuma ya gano cewa za a iya amfani da zoɓo wajen rage haɗarin kamuwa da hawan jini. Dr. Irokainure ya bayyana sakamakon bincikensa ne yayin wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya, inda ya ce amfanin zoɓo ga lafiyar ɗan adam ba shi misaltuwa saboda yadda yake taimakawa wajen maganin wasu cututtuka tare da rigakafin kamuwa da wasu. Masanin ya ƙara da cewa yana da kyau mu riƙa shan ruwan zoɓo a duk lokacin da muka kammala cin abinci, amma ba tare da sanya sikari cikinsa ba saboda gudun gurɓata sinadaran da zoɓon ke ƙunshe da su. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga amfanin zoɓo, wato za mu kawo muku bayanai ko bayani akan amfanin zoɓo ga lafiyar ɗan adam. Da fatan Allah ya sa mu dace, amin. Amfanin zoɓo na ɗaya, wato amfanin zoɓo na farko ga lafiyar mu shine, daga cikin amfanin zoɓo ga lafiyar ɗan adam akwai rigakafin kamuwa daga hawan jini. Kamar yadda muka ambata a baya cewa sakamakon binciken ƙwararren wannan dakta ya nuna cewa yawan shan ruwan zoɓo wanda ba a zuba sukari ba bayan cin abinci yana taimakawa wajen kare mutum daga kamuwa da ciwon hawan jini. Amfanin zoɓo na biyu, zoɓo na taimakawa masu hawan jini. Baya ga rigakafin kamuwa daga ciwon hawan jini, hakan nan zoɓo yana taimakawa masu hawan jini ta hanyar saukar da shi. Saboda haka idan mutum yana fama da ciwon hawan jini, sai ya samu zoɓo ya jiƙa da ruwan sanyi, ya tabbatar ya jiƙu sosai, sa'annan ne ke shan ruwan, da yardar Allah hawan jinin zai sauka. Masana sun ce zoɓo na saukar da hawan jini sakamakon yadda yake taimakawa wajen buɗe hanyoyin jini ta yadda jinin zai rinƙa gudanuwa yadda ake buƙatarsa. Amfanin zoɓo na uku, hakanan ana amfani da zoɓo wajen maganin gyambon ciki. Yadda mutum zai yi amfani da zoɓo wajen maganin gyambon ciki shine mutum ya samu zoɓo ya dafa shi, idan ya huce sai ya zuba zuma da man habbatus sauda yake sha aƙalla sau uku a kullum, insha Allah za a dace. Amfanin zoɓo na huɗu, ana amfani da zoɓo wajen maganin ciwon ciki da mura ga mata lokacin jinin al'ada. Wato ana amfani da zoɓo wajen maganin ciwon ciki da mara ga mata lokacin jinin al'ada. Idan ana son samun wannan fa'ida to ta zoɓo, sai a jiƙa shi a haɗa da garin citta a sha, insha Allahu za a samu afuwa. Amfanin zoɓo na biyar. Amfanin zoɓo na biyar: shan zoɓo na taimakawa wajen saurin narkar da abinci. Bincike ya nuna yadda zoɓo ke ƙunshe da wasu sinadarai da ke taimakawa wajen saurin narkar da abinci. Haka ya sa idan mutum ya ci wani nau'in abinci mai nauyi kuma yana son narkewarsa kan lokaci, to sai ya jiƙa zoɓo ya sha ruwan. Amfanin zoɓo na shida. Amfanin zoɓo na shida: kamar yadda mai fama da hawan jini zai iya amfani da zoɓo don samun sauƙi, hakanan wanda jikinsa ya sauka, wato wanda jininsa ya sauka, zai iya amfani da zoɓo don samun sauƙi. Ko mai sauraro ya san cewa kamar yadda jinin mutum kan hawa, hakan kuma yakan sauka. Ƙwarai haka al'amarin yake. Don haka duk mai fama da wannan matsala zai iya amfani da zoɓo, don kuwa zai taimaka masa sosai. Ya samu zoɓo ya dafa yake shan ruwan bayan ya huce, ma'ana zai ke shan ruwan zoɓo da ɗuminsa, da yardar Allah zai samu afuwa. Amfanin zoɓo na bakwai. Amfanin zoɓo na bakwai ga lafiyar ɗan adam: ana amfani da zoɓo wajen rage ƙiba ga mutanen da ke fama da wannan matsala. Masana sun bayyana haka ne sakamakon yadda suka ce yana ƙunshe da wasu sinadarai da ke rage maiƙon cikin jini marar amfani. Shan kofi ɗaya na zoɓo bayan cin abinci yana taimakawa wajen rage ƙiba. Amfanin zoɓo na takwas. Amfanin zoɓo na takwas. Har ila wa yau, daga cikin amfanin zoɓo ga lafiyar ɗan adam akwai taimakawa wajen ƙarin jini a jikin mutum. Hakan ya nuna yawan shan ruwan zoɓo zai taimaka wa mutum wajen samun garkuwar jini, wato ƙaruwar jini a jikinsa. Shan kofi ɗaya na zoɓo bayan cin abinci yana taimakawa wajen samun ƙaruwar jini a jikin ɗan adam. Amfanin zoɓo na tara: wani bincike ya nuna cewa shan ruwan zoɓo yana taimakawa wajen inganta maniyyin ɗan adam, musamman ma ga ɗa namiji. Kamar yadda masanan suka bayyana, ingancin maniyyi na da dangantaka da iya yi wa mace ciki. Saboda haka idan ingancin maniyyin mutum ya ragu, zai iya samun matsala wajen yi wa matarsa ainihin ciki. To shan ruwan zoɓo yakan magance wannan matsala da yardar Ubangiji. Amfanin zoɓo na 10: zoɓo na taimakawa wajen bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam. Sakamakon binciken da masana suka gudanar kan zoɓo, sun gano daga cikin sinadaran da ya ƙunsa akwai waɗanda za su iya taimakawa wajen bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam. Amfanin zoɓo na 11: ana sarrafa zoɓo a sha don jin daɗi da kuma nishaɗi, ta yadda za ka ga har a guraren shagulgulan biki ake amfani da zoɓo domin karrama mutane da aka gayyata wajen bikin. A taƙaicen sauraro, wannan shine amfani da kuma fa'idar zoɓo ga jikin mu, wato jikin ɗan adam ko lafiyar ɗan adam. To Allah ya sa mu dace. Kar ku manta muna kawo muku wannan bayanai ne masu amfanarwa daga ainihin wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, a inda muke ɗauko wannan bayanai namu daki-daki, daga wannan mu kawo wannan. Fatan mu dai Allah ya sa a riƙa gwada, kuma Allah ya sa mu dace. Cututtukan da suke damun mu Allah ya yi mana ba don halin mu ba, wanda kuma ainihin ba sa tare da mu to Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga gare su. Wassalam, ku huta lafiya, sai mu haɗu a shirin mu na gaba. A inda shirin mu na gaba kuma za mu kawo muku bayani akan ainihin amfanin kabewa, wato amfanin kabewa ga lafiyar mu.